Duniyan nan ka zauna ka kalle ta, ka yi tunani a kanta, wallahi wani lokaci ba sai ka ɗaga Ƙur'ani ba za ta maka wa'azi. Idan kuɗi Allah ya baka, masu kuɗi nawa Allah ta'ala ya ƙwace kuɗinsu yanzu ka zama talakawa? Idan mulki ne, wa ya taɓa yin mulki ya tabbata a kansa? Ko da abai bari ba a duniya to zai rasu. Ba wanda ya taɓa hawa kujerar mulki tun farkon duniya har yanzu yana kanta. Kada kowace kujera akwai wanda ake ce tsohon kaza. Ashe tsohon kazan nan wani ne ya hau ya sauka. To sai ka gaya kanka, kai ma za ka hau za ka sauka, ni ma zan hau zan sauka, aran ma zai hau zai sauka. Wannan ya ishe ka wa'azi. Sannan ita duniyar nan in ka kalle ta a cikin nutsuwa kai tsam, ka gane fa akwai mutuwa. Duk ƙarshen ma wani abu da ka mallaka a duniya, ko na mallaka ko ya mallaka na ilimi ne ko na kaza ne ko na duniya ne, wallahi ƙarshen sa shine mutuwa din. Sannan ba a tabbata. In ka ce wa mutum ina babansa ya zama yana raye, ina kakansa ya zama yana raye, ina kakan babansa iya raye, ina kakan kakansa iya raye, ina kakan kakan kakansa, za ka samu da ya rasu. To idan kuɗi yana hana mutuwa, cikin kakanninka akwai wanda ya fi ka ya tafi. In biyayya ga Allah na hana, a cikinsu akwai wanda ya fi ka ya tafi. Idan sabon Allah na hana, yau ina su Fir'auna suke a duniya gaba ɗaya? In bin Allah yana hana mutuwa, ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Yau shekaransa 1400 da yan kai da koma zuwa ga Allah. Idan dukiya na hana mutuwa, ina Ƙaruna yake? Bankinsa kaɗai da yake ajiye kuɗi, shi banki yake da shi, ba wai ajiya yake buɗe akawun ba. Dukiyar Ƙaruna ta fi ƙarfin ya buɗe akawun, shi banki yake da shi. Bankinsa a duk inda yake a lokacin kuɗinsa ake dilin da shi. Kuɗin ya fi ƙarfin akawun, sai dai banki ne. Kamar yanzu a ce ka buɗe banki mai zaman kansa a Najeriya, kowane state akwai branch, a ce kawai bankinsa ne, aikin shi ne juya kuɗin Ƙaruna kaɗai. Amma ina yake? Ya tafi. Idan tsaro na hana mutuwa, ina Fir'auna? Idan yana bacci a gidansa, soja akwai alf alf wa mi'atai alf. Iya da soja mutum 1,200,000 suna gadinsa a gida idan yana bacci. 1,200,000 ne securitinsa a gida idan yana bacci. Yau ina yake? Duk waɗannan sun koma zuwa ga Allah. So in mutum ya nutsu sai ga al'amarin duniyar nan ya ishi mutum wa'azi. Bare kuma a zo maganar lahira. Daga inda ake fara lahira, kabari, sai ka zauna ka yi tsam ka ga wane fa ya rasu an je an binne shi, wanan ka ya rasu an binne shi. Haba, kai ma kuma wata rana za a binne. Duk yadda kake, in dai kai baligi ne, ka taɓa kai wani gawa makabarta sau ɗaya ko biyu ko uku, wani ya kai sau 100. To waɗanda kake kai wannan ba, akwai ranar da su suka kai wasu. Kai yau da ka kai su, akwai ran da su ɗin fa ba su aka kai ba, su ma sun kai wani ne, kuma suka ce Allah ya ji kansa. Kuma kai yanzu sai ka kai su ka ce Allah ya ji kansu. To kai ma wata ran za a kai ka wani ya ce Allah ya ji kanka. Ai ya ishi mutum wa'azi. Mutum ya shiga ramin nan ya kwanta, daga shi sai aikinsa, kuma mala'iku su sauko masa su murga masa tambayoyi: man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum? Ba kuma mai kwanciya a kabarin tare da kai. A ɗabi'ar mu ta addini, ko rigar ka ba a kai ka da ita, bare a kai ka da waya, bare ka samu wayar da za ka yi browsing ka duba email, babu. Kuma daga nan shikenan an tafi barzaku. Barzakun nan akwai mai kuɗi ya tafi, akwai annabawa sun tafi, akwai manzanni sun tafi, akwai masu ƙarfin duniya da suka yi mulki sun tafi, akwai masu dabarbaru sun tafi. Wanda ya fara kirkiro telefon ya tafi, wanda ya fara kirkiro intanet ya tafi, wanda ya fara kirkiro rediyo ya tafi, wanda ya fara talabijin ya tafi, amma dukkanin suna can, babu wanda ya bugo waya ko kuma ya turo email ko ya yi text message ko ya rubuto wasiƙa daga can aka kawo. Ai kai kasa akwai magana a can ɗin. Duk masana technology da suka fara a duniya kowa yana can, amma har a yanzu babu wanda ya je can ya yi da barbaru ya hada intanet ya turo mana message yanzu daga barzakh yake ko daga lahira ne ya turo sako yana gaida iyalansa. Wallahi babu. Kuma annabawa duka sun tafi suna can, ba wanda ya turo sako. Kai kaji, ai kai kasa akwai magana. Yanzu fa kana jirgin sama kana browsing internet, irin Emirates kake ciki ne ko Lufthansa ko British Air ko Delta, duk suna da internet mafiya yawan sabbin jiragen su. A sama ana da, amma wanda ya tafi ya mutu har yanzu babu wanda ya je can ya hada waya yayi text, babu wanda ya je can ya faki idan mala'iku ya ɗauko waya ya kira iyalai, assalamu alaikum da Allah, to muna nan lafiya dai, ku kwantar da hankali, babu. Amma wani yana nan cikin cell underground, da haka zai samu waya ya kira waya ya baku labarin an ɓoye shi waje kaza, amma dai yana nan lafiya kaɗan. Amma can babu wanda ya ke sa Allah ya ce la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ita lahiran nan kai tunani a kanta da wanda suka tafi, kuma kai ka san ba za ka zauna ba.
Duniya nan fa da ake jin daɗin ta, akwai shekarun da in mutum ya kai, wallahi da kansa sai ya roƙi mutuwa. Akwai mutumin da ya kai shekara 100 da yan kai a Indiya, da kansa yake complain, ya kira yan jarida wai yana gaya musu mutuwar ta manta da shi ne, in akwai inda aka san take a gayyato ta ta ɗauke shi mana, ya gaji. Me amfanin ka kashi kai shekara 120, 30, 130, me za ka yi amfani a rayuwa? A nemo masa mutuwar, shi ya gaji, ta ki zuwa ko ta manta da shi ne, a ba da announcement cewa ya gaji, yana jira ta zo ta ɗauke shi. Wallahi akwai tsufan da mutum zai shi da kansa ya sha'awan gare tafi. In ya tafi kuma abin da ya saura shine aikinsa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.